Tambaye ni me dalili. A daidai na nan ma sai aka samu wani ɗan maja ko abokin ɗan autan maja. Interfaith ko? Sai fito yana wata magana kamar raddi yake mayar mini. Ta amma ni na ɗauka fahimtarsa ce. Ta amma fahimtar kamar yadda ya ce tawa akwai kuskure. Ni ma ina ganin tasa akwai kuskure. Ni ina ganin tasa akwai kuskure. Har cewa yayi wai ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya kuskuntar da ni. Mai hadisin yake cewa? Hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito shi, kai malamai da dama dai sun ruwaito shi. Ya zo kuma da lafazi daban-daban, da alfas mutafarriqa, alfas mukhtalifa a kansa. Hadisin manzo Allah yana cewa ma min muslimin yad'u bi da'awatin illa atahu Allahu da'awata. Ba wani musulmin da zai addu'a ba ce Allah ya amsa masa addu'arsa. Ko kuma wani lafazi da ya zo, ma min muslimin yad'u bi da'awatin illa atahu Allahu ihda thalathin. Ba wani musulmi da zai addu'a face Allah ya bashi ɗayan uku. Imma an yu'ajjila lahu da'awata fi duniya, ko dai Allah ya gaggauta masa abin da ya nema a duniya nan take a bashi, wato a bashi a duniya kenan. Wa imma an yudakhira lahu ila yawmil qiyama, ko Allah ya bashi, ya ajiye masa wannan abun, ya masa tanadin sa sai ran tashin kiyama ya bashi. Wa imma an yasrifa anhu as-su'a mithla, ko dai Allah ya tunkuɗe masa wani sharri kwatankwacin abin da ya nema. To sai kawo wannan hadisi don yayi mun naƙadi da nace Falasɗinawa ko kuma musulmi mun shekara an shekara 76 ana addu'a kaman ba a karɓa ba, sai kawo wannan hadisi. To, ku a ganin ku wannan hadisi da ya kawo, me alaƙarsa da abin da na faɗa? Me alaƙarsa da abin da na faɗa? To nan ne kuskuren nasa ya taso. Wato waɗansu malaman, wato ƙwaƙwalwansu kaman ba ta picking ɗin maganan da ake, kaman ba sa understanding ɗin abin da ake nufi ko abin da hadisi yake nufi. Wani hadisi da ya kawo bai goge magana ta ba. Bai goge magana ta ba. Abu ne wanda babu, bari ku ji ni dalilai na. Abu ne wanda babu saɓani tsakanin malamai cewa inna liddu'a'i adabun wa asbabun wa shurut. Inna liddu'a shurut wa adab. Wannan duk malamai sun tafi. In ka duba Riyadus Salihin ba za ka samu sharuɗan addu'a. Addu'a tana da sharuɗa, tana da ladubba. Addu'a kafin a karɓe ta akwai sharuɗa, akwai ladubba. Akwai sharuɗa da adab na adda'i, shi mai da'awan, shi mai addu'a ɗin. Sannan akwai kuma du sharuɗa liddu'a, ita kanta addu'a ɗin. Sannan kuma du akwai sharuɗa lil mad'u'i fihi. Wato abin da ake addu'a, al mad'u fihi shi abin da ake addu'a cikin sa, ashe'ul mad'u. Ashe al mad'u, abin da ake addu'a din a cikin sa ko ake so a samu, shi ma akwai sharuɗa kafin Allah ya karɓa. Ashe wannan hadisi da ya kawo bai da alaka da magana ta. Wannan hadisi da ya kawo yana magana ne akan wanda ya cika sharuɗa, ya cika sharuɗan addu'a ga baki ɗaya. Amma Allah sai in ya ga dama Ya amsa masa a nan duniya. In ya ga dama kuma ba sai lahira. In ya ga dama kuma ya tunkuɗe masa wani sharri ko wani sakamakon wannan, tunda da ya yi addu'a ya cika sharuɗan addu'a. Amma in bai cika sharuɗan addu'an ba, to ba ma da karɓa ba, ba za a ba shi komai a duniya ba, balle a lahira, ba kuma da tunkuɗe masa komai. Abinda malamai suke tafiya kenan. To kenan kaga ashe idan Falastinawa ba su cika sharuɗa ba, ba za a karɓi addu'a su ba kenan. Kamar yadda ni in na yi addu'a, in ban cika sharuɗa da adab ba, ba za a karɓa ba. Yadda kai ma haka, ku ma haka. An gane wannan? Amma shi ya kawo shi ne yana nufin kenan ba sharuɗa, duk wanda ya addu'a kawai an karɓa. A malam, ƙarya kake yi. A ba gaskiya ba ne. A daga barin ga wani hadisi wanda kusan yara ma sun haddace shi, yana cikin arba'una hadis. Manzo Allah ya ce manzo Allah yana ba da labari ne akan rajulun yutilu safara ko atala safara, mutum ne da yayi dogon tafiya. Ash'asa akbara, ash'asa akbara. Na farko yayi dogon tafiya. Kun sani cewa a tafiya manzo Allah ya ce idan mutum ya yi tafiya ana amsa addu'ansa, haka ne? To wannan gashi ya yi tafiya din, doguwar tafiya ma, kaga kenan ya cancanci a amsa. Ɗaya kenan. Ash'as akbara, mai addu'a ana son in zai addu'a ya shiga kaya na kaskanci, na nuna shi yana cikin talauci ko yana cikin yanayin buƙata. To wannan ash'as akbara, kansa ma yayi ciroki ciroki, dubansa yayi dukun dukun saboda halin da yake ciki. An samu mai kenan daga cikin adab da ake buƙata, abubuwa da ake buƙata, siffofi na addu'a. Sa'annan kuma du'a ya ce wa madda yadayhi ila sama'i, ya daga hannunsa sama. Kuma a cikin adabu na addu'a, in za ka yi menene? Ka daga hannunka. To manzo Allah ce wannan mutumi mai dogon tafiya ya daga hannunsa, ya kule yana cewa ya rabbi, ya rabbi. Kuma ana so ana addu'a ka riƙa roƙon Allah, kana ce ya Ubangiji na. To shi ya faɗa. Sannan maimaitawan da yake ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, yana cikin abin da manzo Allah ce in kana addu'a ka zama mai naci, kai ta nanatawa. Ya yana ta nanatawa, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Kaga ya kawo adab da ake so. Amma sai dai kash, mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram fa anna yustajabu lah. Manzo ce sai dai wannan mai addu'a ɗin nan, da duk wannan adab din da ya kawo, da wannan duk sharuɗan da ya zo da shi, sai dai yana cin haramun, yana shan haramun, da haram ma ya tashi. Sai manzo Allah ce anna, ta yaya dai yiwu, ta yaya da amsa addu'arsa wannan, ta yaya da amsa addu'arsa? Anan mai wannan addu'a wani sharaɗi ne wadda bai cika ba aka ki karɓan addu'arsa gabaki ɗaya? Har ma manzo Allah yake motsin rai ce ta yaya ma da amsa? Me? Cin haramun, cin haramun kawai, haramun kawai yake ci, aka yi watsi da addu'ansa. Har ma manzo Allah yake cewa fa anna yustajabu lahu, ta yaya da amsa masa bayan yana cin haram? A cin haram kawai yakan sa mai addu'a in yi addu'a a ki karɓa. To balle in ka zo ladubba na mai addu'a din, shi kansa mai addu'a ana son ya zama yayi yaƙini a addu'an da yake yi, ya kuma san Allah ne mai amsawa, bayan shi ba wani. Ya san ba mai la yaqdiru ala alistijab du'a illa Allah. Ya san cewa ba wanda yake da ikon ya amsa addu'anka da abin da kake nema sai Allah. Wannan yana cikin sharuɗan da shi kansa mai addu'a san haka. Ya ci halal kuma ya zanto wajen addu'ansa ɗin nan ba saɓan Allah a ciki. Kamar da manzo Allah ya ce ma min muslimin yad'u bi da'awatin, ba wani musulmin da zai yi wata addu'a illa atahu Allahu iya, ba ci Allah ya bashi. Me ya ce? Malam yakun fihi ithm, malam yakun fihi ithm wala qati'atu rahimin. Qati'atu rahimin ɗin nan malamai sun kawo shi ne cewa duk wani haƙƙin musulmi bai yanke ba, ba wai zumunta kawai ba ne, bai shiga haƙƙin musulmi ba, Bai shiga haƙƙin ɗan uwansa ba, babu sabo cikin addu'a. To kaga wannan me yake nuna maka? Sharuɗan karɓan addu'a. Baka tauye haƙƙin wani ba, baka cuci wani ba, ba kuma sabo cikin addu'an naka. An gane wannan? Sannan shi kansa abin da zaka roƙan, daga cikin sharuɗansa ya kasance abu ne wanda ya halatta a yi addu'a a cikinsa, wato ba haramun ba ne, shari'a ba ta hana a mallake shi ba wannan abun. Amma idan shari'a ta haramta a mallake shi, to haramun ma ka nema. Kuma wani abin da aka nema ya zanto zai yi ma ga hankali cewa da iya samu. To yanzu misali, zan yi addu'a ce ya Allah ka mai da ni annabi. Zan yi addu'a ce ya Allah ka mai da ni manzon Allah. Zan yi addu'a ce yau ka mai da ni Allah ka mai da ni Sarkin Bauchi. Zan yi addu'a ce yau Allah ka mai da ni shugaban ƙasa. Kaga duk abin da aka roƙa shi ma sai zanto hankalinka zai iya kama cewa abin zai iya yiwuwa ka roƙe shi ka same shi. An gane wannan? Sai sa malamai suke cewa duk wanda wata matsala ta dame shi babba, in zai yi addu'a to ana buƙatan shi kansa ya gyara kansa, ya gyara alaƙansa da Allah, don addu'an ta samu ta tafi sama, Allah ya karɓa. Amma ba ka sai a bugo ta. To kaga hadisin da wancan bawan Allah ya kawo bai karo da abin da na faɗa ba. Wancan kawai mutum ne ya cika addu'a, ya cika sharuɗa na addu'a, amma sai Allah ya ga cewa in ya bashi wannan abun a lokacin bai dace ba, sai a masa jinkiri, ko zuwa wani lokaci, ko zuwa ran tashin kiyama. Amma dai in ka cika sharuɗan addu'a an karɓa, don Allah ne alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni dan amsa muku. Kuma inna Allaha la yukhliful mi'ad. Allah bai saba alƙawari. Sai sa ma Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Cikin wannan ayan ma akwai sharuɗan addu'a. Allah sababin nuzul din wannan aya malamai sun yi ta kawa daban-daban, cewa wani balaraben ƙauye ne ya zo ce manzon Allah, shin Allah a nesa yake ko a kusa yake? Sai Allah ya saukar da wannan aya ya nuna a kusa yake. An gane wannan? Da dai su asbab ga sunan da yawa. Mu je kai tsaye aya ɗin. Allah ya ce wa manzo Allah, wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ni Allah, in ji Allah, a kusa nake ko a nesa nake? Sai mu Allah ya ce inni qaribun, a kusa nake. A kusa yake da mu, da jinsa, da ganinsa, da taimakonsa. Da jinsa, da ganinsa, da taimakonsa, yana kusa da bayinsa. Ba abin da yake buya masa. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake buya ma Allah. Yace yana kusa, yana ji. Me Allah ya ce to falyastajibu li, to su ma su amsa mini. A amsa wa Allah me kenan? Ai masa da'a. Ai masa da'a. Abinda shari'a ta zo da shi ka bi, abinda shari'a ta hana ka hannu. Ka je ka duba duk malaman tafsiri abinda suka kawo kenan. Falyastajibu li suka ce ai bimtisali awamiri wajtinabi nawahi. Bimtisali amri wajtinab annawahi. Can ku bi umurni na, ku yi mun da'a, ku nisanci abin da na hana. Shine falyastajibu li, su amsa min su ma, wal yu'minu bi, su imani da ni cewa ni ne mai amsa addu'a din. To kenan kaga a cikin wannan aya ta nuna akwai sharuɗa, ba wai kawai da kayi addu'a an karɓa ba ne. To amma yanzu su waɗannan malamai abin da suka fi ba da ƙarfi kawai ayi addu'a, ayi addu'a, ayi addu'a, ayi addu'a, ba ruwansu da karantar da mutane sharuɗa na karɓan addu'a ɗin, ba ruwansu da karantar da mutane adab na karɓan addu'a ɗin. Kawai su dai kawai addu'a addu'a. Shine muka ce to gashi addu'a mu ba mu yi anan ba, sau nawa, shekara nawa muke yi? Sai suka ɗauka ma kaman cewa mu ɗin nan kaman ni kaman ba taɓa yi wa Falasɗina addu'a ba ne. Akwai Ramadan da dai zo alƙanutun ba musu ba a ɗakin Ka'aba sama da shekara 40 ko 50 an taɓa alƙanutu ba musu ba. To ina addu'an take? Ai addu'a muke yi Allah ya halaka Yahudawa, aƙalla ko bai halaka ba su ba dai a ba su kasansu, su bar musu kasansu. Ya tabbata Shekara 76. Shi ne na kawo misali na ce ai manzo Allah duk yaƙe-yaƙen da ya yi ya ci nasara da da'awarsa da ya isar shekara 23 ne kwata-kwata. Shekara 23. Kaga matsalan Falasɗinawa kenan ta ninka ta sau nawa shekarunta a yanzu? Sau uku. Shekara 76, shi kuma shekara 23 da cin nasarar da ya yi da komai. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. In ka haɗa shekara nawa? Da farin saukan Ƙur'ani, da gama saukarsa, da alƙalancin da ya yi, da yaƙe-yaƙen da ya yi, da sulhun da ya yi, da fatawan da ya bayar, da karantarwan da ya yi, da hajin da ya yi, da umra da duk gaba ɗaya komi da komi da cin nasarar da ya duniya ta koma hannunsa shekara 23 ne. Shi ne nake cewa kan su musulmi dabbobi ne, musulmi mahaukata ne, ku shekara 76 kuna abu ɗaya ba canji, sai ma ƙara zafafa yake. Yanzu maganan da nake a yau ɗin nan, an kashe Falasɗinawa daga farkon rikicin zuwa yanzu sama da 7,000. Sama da 7,000. Su kuma sun kashe 1,000 da ‘yan ƙari. Wa ci nasara? A he malamai suna cewa ai an ci nasara, an ci nasara. Wace nasara aka ci? Gaya mana. Ku gaya mana wace nasara aka ci? Sun bar ƙasan? A'a. Sun daina kashewa? A'a. To wace nasara aka ci? Ku gaya mana wace nasara aka ci? Wace nasara aka ci? Wace nasara aka ci? Ku duba yaƙin Uhudu fa da aka yi. Bayan kafin yaƙin Uhudu din, a yaƙin Badar na farko, first battle da aka yi, an kashe kafirai 70, an kamo 70. Amma kaga da aka zo Uhudu, aka kashe musulmi mutum 70, har aka yi wa manzon Allah rotse. Sahabbai da suka zo suka koma Madina suna tambaya, suna cewa anna haza, ta ya wani abu ya faru da mu, wani rashin cin nasara? Har ma su suna tambayan manzo Allah suna cewa ya Rasulullah, ba kan gaskiya muke ba ne? Allah bai mana alƙawarin za mu ci nasara ba? Ya kai kafirai suka hau kanmu. Oh, sun sahabbai ba san me suke ba kenan ko? Suka ce a kafirai suka hau kanmu, suka kashe mana 70, aka yi wa manzo Allah rotse, aka buge masa haƙorinsa jini. Nan take Allah saukar da aya ce, qul huwa min indi anfusikum. Qul huwa min indi anfusikum. Wannan rashin cin nasara daga wurinku ne. Daga wurinku ne. Daga wurinku ne. Daga wurin Falasɗinawa ne. Me sahabban suka yi wannan ya faru? Me? Ai duk kun sani. Jabalin Rumat, in ka je ake ji kana gani, har yanzu dutsen yana nan. Kafin yaƙin, manzo Allah ya dora su, strategy ne na yaki don a tare masa bayansa, shi kuma ya tare gaba. Ya dora sahabbansa akai ya ce to, in muka fara yaƙin nan, kuna kallon mu, kuna kalle mana gaba, kuna kallo mana baya, duk mai zuwa ga kibau kuma an ba su. In mutum ya zo ta baya su harbe shi. Su kuma su manzo Allah sun sa kafirai a gaba, tunda kafiran ta yamma suka bullo daga Makka a Madina, a wajen Madina aka yi yaƙin. Manzo Allah ya ce musu to, ko mun ci nasara, ko an ci nasara a kanmu, kar ku sauka. Kaga ya ba da umarni, kuma bai halatta saba ba. Shikenan aka fara yaki. Musulmi suka sa kafirai a gaba, ana kisa, ana sara, suna gudu. Musulmi da suke kan dutse da manzo Allah ce kar su sauka, sai suka ce da su sauko su ɗebi ganima. Sai Abdullahi bin Jubair sai ya ce musu a'a, manzo Allah fa ya ce mana ko an ci nasara a kansu ko sun ci nasara kar mu sauka. Suka ce a'a, tunda dai an riga an ci nasara mu sauka. Sai suka sauka. Sai suka bar Abdullahi bin Jubair da shi da ƴan wasu mutane ba su kai 10 ba. Khalid bin Walid da shi da Ikrimatu bin Abi Jahl, lokacin duk suna kafirai ba su musulunta ba, sai suka bullo ta gabar. Manzo Allah kuma yana kallon yamma yana yaƙi. Da suka duba kan dutse suka ga ba mutane sai ƴan gwashar, sai suka hau dutsen. Suka kashe Abdullahi bin Jubair, suka kashe sauran ma. Bayan sun kashe su sai suka sa manzo Allah kuma a gaba. Sai suna yayi kuwa suna ihu, wancan da suka gudu su dawo, sai suka dawo. Sai zanto manzo Allah gaba zaki baya da Musa. Su Khalid bin Walid Ikrima a bayansa suna yakansa. Kafiran da suka gudu sun dawo. Ranar sai da sahabbai suka barki a guje, suka gudu, suka yadda makam suka shiga Madina saboda tsaban fitina. Kai da Allah ya tayi jarraban sahabbai ma Sai guguwa ta taso da ƙura. Ƙuran wannan sahara ne ta tashi, sai ta bule. Sai sahabbai suka sake rikicewa, mutum zai sare ɗan uwansa ma bai sani ba. Dai soki ɗan uwansa ma bai sani ba. A wannan lokacin kuma Allah ya sake jarraban su, sai shedan yayi yekuwa. Duk wanda suke wurin kowa je ko ya ce, "Ala inna Muhammadan qad qutila." Aka ce manzo Allah ma an kashe shi. Da haka ku daina yaƙi kawai. To, kun ga jarrabawa nawa kenan? Ƙura. Sai me kenan? An kashe na sama. Suna na ƙasa kuma su ma suna kashe junansu. Waɗancan kuma sun dawo. Qul huwa min indi anfusikum. Allah ce wani abun duk da ya faru daga wurinku ne. Me ya faru? Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce masu saba wa manzo Allah su ji tsoron kada wata fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi. To kaga abin da ya same su kenan. Kaga wannan aya me take nuna mana? Wannan tarihi me yake nuna mana? Mu musulmi wani darasi muka koya a jiki? Na farko, kar mu saba ma Allah, kar mu saba wa manzon Allah. In muka je yaƙi a cikin al'amuranmu duka, kar mu saba masa. In muka saba masa, za mu samu me kenan? To Falasɗinawa sun samu jarrabawa. Sun saba ma Allah, sun saba wa manzon Allah. Ko ka ki ko ka so, haka ne. Bari kuma in irga maka. Bari in irga maka. Yawa, sai ka je kai ta fassarar da za ka yi kuma. Na farko tukunna, suka ce gwagwarmayar da suke, suka ce babu addini a ciki. Haka Yasser Arafat ya faɗa, haka Mahmud Abbas ya faɗa, haka kai jakadan Falasɗinu yanzu yana Najeriya, yana Najeriya. A cikin satin nan ya faɗa, gashi nan ku shiga social media, ya ce gwagwarmayar da suke yi babu addini a ciki. Ya ce a cikin mu akwai Yahudawa ma akwai Kirista. Gashi, ku je jaridan ga ta nan. Jakadan su yana Falasɗinu, yanzu haka ma ya zo Kaduna ma dan su tara masu taimako. Ya ce babu gwagwarmaya ta addini. Kai, a daidai nan bari in baku wani sirri. Kun san komai da lokacinsa. Bari in baku wani sirri. Lokaci ya in faɗi wannan sirrin. Na ce ba, yaƙin Afghanistan da aka yi, suwa suka yi shi? Suwa suka yi shi? Ahli Sunna suka jagorance shi. Har 'yan Najeriya sun je, 'yan Saudi Arabia sun je, duk ƙasashen Larabawa an je. Kun san wannan yaƙi sirrin da ke ciki? Cewa idan an gama wannan yaƙi, kun san me aka kulla za a yi? Aka ce idan aka kori Rasha gaba ɗaya, Falasɗinu za a tafi a 'yanto Baitul Maqdisi. To me yasa da aka gama ba tafi ba? Nan ne sirrin yake. Me yasa da aka gama ba tafi? Ku bani labari. Ni akwai ɗan Falasɗinu, ɗakin mu ɗaya, mun zauna makaranta ɗaya da shi, aji ɗaya, sunansa Gassan. Duk na san komai. Duk an yi alƙawari, aka ce in aka kori Rasha da wannan jihadi, ɗungurungun kowa Falasɗinu za ta tafi. A je a yaƙi Yahudawa, tun da aka yaƙi Rasha da ƙarfinta, sai an fidda Yahudu a wurin. To me yasa da aka gama yaƙin kowa ya watse? Delegate aka tura, suka je suka samu Yasser Arafat, shugaban Falasɗinawa na farko, wanda bai da addini, ɗan Ikhwanul Muslimun, mai ra'ayi wani ɓangare na Shi'a. Sai ya ce musu a'a, su ba jihadi suke yi ba. Sakatariyarsa ma Kirista ce, Nana Asharawi. Ce su ba jihadi su cikin sunnan kowa da kowa a ciki, akwai Kiristoci ma, su ma suna ciki. Akwai da ba su da addini ma suna ciki. Akwai waye, akwai waye. Da haka ko da ku taimaka mana ba da sunan jihadi ba. Delegate suka koma suka gaya musu. Shikenan, da jihadi ya kare suka ce, "Ah, to tunda shike haka ne, tunda saboda ƙasa ne, to ai mu ma muna da ƙasa. Mu ba za mu je mu ba da jinin mu akan ƙasa ba, ba za mu ba da dukiyar mu akan ƙasa ba. Nan Afghanistan ma mun zo saboda an ce jihadi ne muka zo, ba da haka ba da ba mu zo ba. Don haka kowa yi garin su, kowa yi garin su, kowa yi garin su." Har yau gashi, kowa yi garin su, kowa ya watse. Kun ji sirrin. Kun ji sirrin. Da an daidaita ana gama Afghanistan sai Palestine, kowa da kowa, kowa ya daura kayansa kawai a tafi. Tunda siyasa sun ce ba na addini ma, aka ce to shikenan, kowa ya koma garin su. In wani jihadin ya taso a gayyace ku, amma wannan kan ya kare. Da kun ji abin da ya faru. Suka ce babu addini. Da Allah, Ka yi wani abu a duniyan nan ka ce babu addini, saba ma Allah ne ko ba saba ma Allah ba ne? Duniyan gaba ɗaya ka zo ta dan menene? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya halice mu ne don mu bauta masa kawai, ba don ƙasa ba, ba don wani abu ba. Ƙasa ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce. Suka ce babu addini. Na biyu, sun ce ba magana aƙida a ciki. A to tunda babu addini ba magana aƙida. Sai sa a cikin su akwai ƴan secularism, waɗanda ba su yadda ma akwai addini ba, su babu kawai. Akwai ƴan dahariyu na ƴan nature, ɗabi'a ne ta yi su kuma ita take kashe su, akwai su a ciki. A cikin su akwai ƴan shiyuna, communism, akwai communist a cikin su, akwai socialist a cikin su, akwai ƴan shi'a a cikin su, akwai ƴan ikhwan a cikin su, akwai kuma Ahlus sunna ma a cikin su ƴan kaɗan, akwai Ahlus sunna a cikin su. Haka nan kowane abu akwai a cikin su. Kuma wannan reno ne, training ne na al-ikhwan al-muslimun wanda Hassan al-Banna ya kafa ta sama da shekara 70 ko 80 shi ya kafa ta. Wannan aqidar su ce, interfaith. Sa'annan da yawan su zaka ga suna aske gemu. Aske gemu saba manzo Allah ne ko ba saba ma Allah ba ne? Su take suturan su saba ma Allah ne ko ba saba ma Allah ba ne? Matan wasu daga ciki, ban ce duka ba, da siket da wando, gashi a waje. Kai, ku duba wanda Isra'ila ma suke kamawa. Daga wata dan da wata dan hijabinta, alhamdulillah akwai irin su, amma wasu gashin ta mara gani a fili suke kama, suke rikewa, suke jijjigawa, suna musu walakanci. Saboda haka nan abubuwa na sabon Allah sun yawa a cikinsu, sun yawa a cikinsu. Sannan shi kansa tsarin da suke bi na wannan gwagwarmaya ɗin ya saba ma koyarwar musulunci. Wannan duk malaman Saudiya sun faɗa, ba ni kaɗai na faɗa ba. Ya kamata in sa muku muryan wannan bawan Allah ku ji. Shine Dr. Saleh Fauzan bin Fauzan, wanda yana da ransa, yana cikin tsofaffin malamai na Saudiya a yanzu. Bari ku ji abin da yake cewa. In ya so na fassara muku da Larabci, tambaya aka yi masa.
قبل كل شيء يصلحوا أنفسهم ويتوبوا إلى الله ويرجعوا إلى دينهم.
Bari sa tambaya din, bari sa tambaya.
ويحكموا شريعة ربهم، فإذا أصلحوا أنفسهم وتهيأوا لقتال العدو فإن الله ينصرهم على عدوهم. أما ما داموا في أنفسهم غير صالحين فلن يستطيعوا أن يقاوموا أحدا، ويسلط الله عليهم الأعداء بسبب تغييرهم لدينهم.
يقول: ما هو واجب المسلمون تجاه ما يجري في فلسطين وتجاه اليهود عليهم لعنة الله؟
Kun ji tambayan?
أن يصلحوا أنفسهم.
A'a.
قبل كل شيء يصلحوا أنفسهم ويتوبوا إلى الله ويرجعوا إلى دينهم ويحكموا شريعة ربهم، فإذا أصلحوا أنفسهم وتهيأوا لقتال العدو فإن الله ينصرهم على عدوهم. أما ما داموا في أنفسهم غير صالحين فلن يستطيعوا أن يقاوموا أحدا، ويسلط الله عليهم الأعداء بسبب تغييرهم لدينهم.
An ji? Ina jin dan
المسلمون تجاه ما يجري في فلسطين وتجاه اليهود عليهم لعنة الله.
Eh, ya maimaita ne.
على المسلمين أن يصلحوا أنفسهم قبل كل شيء، يصلحوا أنفسهم ويتوبوا إلى الله ويرجعوا إلى دينهم ويحكموا شريعة ربهم، فإذا أصلحوا أنفسهم وتهيأوا لقتال العدو فإن الله ينصرهم على عدوهم. أما ما داموا في أنفسهم غير صالحين فلن يستطيعوا أن يقاوموا أحدا، ويسلط الله عليهم الأعداء بسبب تغييرهم لدينهم.
Kun ji? Tambaya mai tambaya ya ce, me wajibin kowane musulmi game da yaƙin da ake a Falastinu? Sai ce to na farko shine yana musu nasiha su gyara kansu zama salihan bayi, su tabbatar da sun gyara addininsu kuma sun bi shari'a. Ya ce idan ba su gyara kansu ba, ba su bi shari'a ba, suka canja addininsu, to ba za su iya yaƙan mutum ko ɗaya ba ma balle Yahudawa su kau da su. Da aka ce abin da ya zama wajibi a kansu shine su tabbatar da sun gyara kansu, sun zama mutane salihai na ƙwarai. In ba haka ba, to Allah zai ɗora abokin gabansu a kansu. To, kaga wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa haka take. In dai za ka yaƙi sai ka gyara kanka.
المسلمون تجاه ما يجري في فلسطين وتجاه اليهود عليهم لعنة الله.
على المسلمين أن يصلحوا أنفسهم قبل كل شيء، يصلحوا أنفسهم ويتوبوا إلى الله ويرجعوا إلى دينهم ويحكموا شريعة
Alal muslimin an yuslihu anfusahum. Su gyara kansu, tuba zuwa ga Allah. Su dawo zuwa ga addininsu, su tabbatar da shari'a.
أنفسهم وتهيأوا لقتال العدو فإن الله
Idan sun gyara kansu, sun shirya mayaƙan abokan gaba,
أما ما داموا في أنفسهم غير صالحين لن يستطيعوا أن يقاوموا أحدا.
amma matuƙar ba zo mutanen kirki ba, ba za su iya yakan kowa ba, kuma Allah zai ɗora musu abokin gabansu a kansu.
ويسلط الله عليهم
An ji? To abin da ya kamata malamai kenan su faɗa, ko ku gane ba ne? Amma sai malamai saboda su suna bin awam ɗin mutane ne, generality mutane suke bi, awam mutane suke bi, sai suna ga mutane abin da suke so. In kai ka zo ka faɗi gaskiyan kuma su yaƙe ka, su canja maka magana ma, su ce ai baka ƙaunar ƴan uwanka musulmi, ai kana ma goyon bayan Yahudawa ne. Haba, ni nake goyon bayan Yahudawa? Ai baka mun adalci ba. Allah baka mun adalci ba. Baka mun adalci ba. Kuma da mu tsaya gaban Allah da kai ran tashin kiyama. Za ka yi bayani. Za mu tsaya gaban Allah. Tunda dai ka yi hukunci da abin da yake zuciya, mutane sun fara alƙalanci da abin da yake zuciya, sun ɗauki aikin Allah, sun bema kansu, har ka san abin da ke zuciya na, bayan ga abin da na faɗa a baki ma ya saba ma abin da ka faɗa, to sai mun je gaban Allah. Allah dai mana hisabi da mu da kai. Tunda dai ka ce wai bana goyon bayan ƴan uwana musulmi, ina goyon bayan Yahudawa ne, to sai mun je gaban Allah. Allah dai shi yasa abin da ke zuciyar kowa. Haka ne? Yawwa. Ya alamu kha'inatul ayuni wa ma tukfi sudur. Ha'inci na ido ma Allah ya sani. Abin da zuciya ta ɓoye kuma Allah ya sani. To amma tunda kai haka sani kai hukunci ba da bakina na faɗa ba, to shikenan. Sai mun tsaya gaban Allah. Yawwa. Bari in saka muku dan magana Malam Jafar din shi ma ku ji. Amin.
Amma ana ta karɓar shi a inda aka fi ko ina adawa da shi a Turai da Amurka, ba nan ne aka fi ko ina adawa da musulunci ba, to a nan ne kuma aka fi ko ina shiga sai. To ya kamata masu wannan addini kiran su taimaka wa juna, su so juna, su kaunaci juna. Idan har ba su yi haka ba, ya zanto ƙaunar su da taimakon su ga kafirai za su yawa, to za a samu fitina a ban kasa. Domin ka'ida ce ta rayuwa da ta gudana a tarihi, ce duk tarihi suke ga kasa ta. Babu yadda za a yi a je wani wuri kaga kafirai sun ci nasara kan mummunai sai da taimakon mummunai. A duk inda kaga kafirai sun lallasa musulmai, to akwai mummunin da ya je taimaka wa kafirai, ko da shawara, ko da kuɗi, ko da bayar da asiri, rahotanni na leƙen asiri. Duk shirye-shiryen da Amerika ta yi ta yi kafin ta shiga Afghanistan, gaba ɗaya ta yi amfani da intelligence na Pakistan wajen su bayar da asiran 'yan Taliban. Tun da 'yan Taliban sun yi wani da ba su da kawa a duniya sai guda uku na wanda a nan ne kawai suke Qatar, nan ne suke lokacin da kayan ci. Amma waɗanda ma suka yi suke da su da Pakistan, saboda ƙasa ne, al'umma ɗaya ne, ƙabilu sun cakuɗe da juna. Da haka sai da Amerika ta samu bayanai na leƙen asiri da wajen intelligence na Pakistan, har kafin ta yi kai abin nan Taliban. Afghanistan. Kuma da haka sai ta yi kawance sojojin kawance daga nan daga can sojojin haɗaka. To haka yanzu abin da ke faruwa a Iraki. Haka kuma abin da ke faruwa a Da musulunci darajar su ɗaya, kimar jinin su ɗaya. Asali ma shi bai zama su ce dole da musulunci za a warware wannan matsala ba, matsala ne kawai ta siyasa. To kaga duk wannan shi ne abin da yake nuna maka hoton wannan idan ka ya koki da aka yi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Barin ƙara bayani don bai fita sosai ba. Abinda Jafar yake cewa ba, na farko ba zai yiwu a yi wani yaƙi da musulmi da kafirai kaga kafirai sun ci nasara ba face akwai wani abin da ya faru, ƙila an samu wani munafikin musulmi ma ya haɗa kai da kafiran. Amma in dai tsantsan musulmi ne suke faɗa da kafirai, to musulmai za su ci nasara. To ai wani abin da ya faɗa yi bai saba bayan Qur'ani ba. Me Allah ya ce? Walan yaj'alillahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Ai aya ce. Allah ce ba zai taɓa ɗora kafiri akan me ba, kan mu'minai ba. Haka ne? To shine Malam Jafar yake cewa siyasar Arafat faɗan da suke yi kawai drama ce, ba magana ce ta addini ba, faɗa suke kan ƙasa. Yace Yasar Arafat ma shi a wurinsa da jinin Bayahude da na musulmi duk ɗaya ne. Malam Jafar shi ya faɗa gashi a ciki. To me za ku ce masa? Eh? In dai dan Falastinu ne, yawa, in dai dan Falastinu ne da Bayahude da Kirista da musulmi duk ɗaya ne. To haka yake addini? Da kafiri da musulmi ɗaya suke? To wannan shine gaskiyar magana abin da Malam Jafar ya faɗa. To wannan ne yasa har ta kai ma waɗansu suka kauda suka yi removing ɗin abin ɗin nasa ma, bidiyon nasa. An fahimci wannan? Na'am. Akwai malamai da yawa waɗanda sun babba da fatoyi akan wannan matsala. Akwai Sheikh Uthman Khamis, bari ku ji shi ma abin da yake cewa, bari saka muku shi ma ku ji. Da larabci ya faɗa, ba laifi in fassara. Ba wannan.
عندما يتكلمون عن الجهاد ونريد الجهاد ولا بد من الجهاد ولا تخذل المجاهدين، أي جهاد هذا الذي يتكلمون عنه؟ جهاد يقوده أناس يقولون عن الخميني إنه إمام المسلمين عليه رحمة الله، هؤلاء يجاهد معهم؟ يقول الإمام الخميني عليه رحمة الله: يترحمون على الخميني الذي قتل علماء أهل السنة، سباب الصحابة لعانهم، من يكفر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يترحمون عليه، ثم يقول تعالوا جاهدوا تحت راية هؤلاء.
ومن حسن الطالع أن نزوركم في الذكرى 30 لانتصار الثورة الإسلامية في إيران على يد الإمام الراحل الإمام خامنئي عليه رحمة الله، الإمام الخميني عليه رحمة الله.
هؤلاء يجب تصحيح عقائدهم أول شيء قبل أن يعلن الجهاد في مثل هذه الأمور. تجاهد مع أقوام يعلنون في بيعتهم أنه الجهاد في سبيل الحزب.
الله العلي العظيم على التمسك بدعوة الإخوان المسلمين، بدعوة الإخوان المسلمين والجهاد في سبيلها، والجهاد في سبيلها.
هل هذا هو الجهاد في سبيل الله؟ الذي يدعون الجهاد هو الجهاد في سبيل الله في البيعة. أما في البيعة نبايع على أن نجاهد في سبيل الحزب، هذا هو الجهاد الذي يدعون إليه. جهاد يدعون إليه أقوام يذهبون إلى قبر الخميني يقدمون.
Kun ji abin Sheikh Uthman Al-Khamis yake faɗa? Yake cewa ba Hamas suna ce suna jihadi jihadi. Yace wannan wani irin jihadi ne? Kun tafi Iran, kun je kun yi bai'a ma'ayatin lahi, wadda shi har ma mai bai'a ɗin da cikin ƙungiyar Hamas ya yi kuskure. Maimakon ya ce Khomeini, Ayatullahi Khomeini, sai ya ce menene Ayatullahi Ali Khamenei. Nan take wani ya zo ta da shi ya ce Ayatullahi Khomeini. Shine ya saka inda gashi nan a bidiyo ya saka inda suke mubaya'a wa Khomeini da sunan Khomeini. Yace Khomeini da yake zagin sahabbai, la'anun lisahaba, sababun lisahaba, mai zagin sahabbai, mai la'antar su, ku je ku yi masa mubaya'a, ku je kabarinsa kuna gabatar da abubuwa na shirka, wannan su ne masu jihadi.
Yace Khomeini ahli sunna nawa suka kashe? Abriya wanda ba su gani ba. Ahli sunna nawa ƴan Shi'a suka kashe? Yace abin da Hamas ba ta dinga yi kenan. Tana goyon bayan Khomeini, suna masa mubaya'a. Amma kaga su ne yanzu ƴan Ikhwanul Muslimun da na Najeriya, in an yi magana ce ai dukkan su ahli sunna ne. Ahli sunna yi mubaya'a ma dan Shi'a? Sabbabun lissahaba, la'anun lissahaba, mai la'antar sahabbai, mai zagin sahabbai, su ne kake yi wa ima ayatul lahi kake masa mubaya'a. Kuma ya ce wani irin jihadi ne za a yi shi a ƙarƙashin bai'a ma ƙungiya? Ai kun ji inda ya saka. Suka cewa nuqatilu wa nujahid fi sabili ikhwanil muslimin. Yace yaki a ƙarƙashin ƙungiya da ƙungiyanci? Yaki a ƙarƙashin ƙungiya da ƙungiyanci a ƙarƙashin ikhwanul muslimun? Har kuna ce kun mata mubaya, za ku yi yaƙi na ƙarƙashin ikhwanul muslimun? Haka magabata suka yi? Haka magabata ya ce wannan shine jihadin ƙungiyanci, hizbiyya, ta'ifiyya. To saboda hakan nan abin tausayi yanzu shine wanda bai karatu, bai san kuma inda matsalar ta fuskanta ba, ya ɗauki amanar ilimin sai bai waɗannan malamai ɗan ikhwan da suna ahlus sunna, su suke cutar mutane. Sun ɓoye aqidar su ta alhakimiyya, sun fito da suna ahlus sunna wal jama'a. Suna nan a jami'o'i, suna da yawa, a garuruwa suna da yawa. Yawa yanzu aka samu wasu ma farfesosi ne, wasu doktoci ne, wannan aqida take tare da su. Yawa. Yanzu kwanan nan da ke mun dan musu hayaki, suna ta fitowa suna ta lecture a garuruwa da sunan Falastinu. A'a, ikhwananci suke so su bayyana, ikhwananci ne. Yawa. Amma ba wani musulmin da zai ce bai son ya ga musulmi dan uwansa ya ci nasara, ko da ko musulmin nan mai sabo ne, da ka so ya ci nasara. Amma cin nasararsa da kake nema kuma ba zai hana in yayi kuskure ya saba ka gaya masa ba. Su sabon ba nan take aka nuna musu kuskuren su ba? Ai nan take aka nuna musu. Na kawo muku kisan Khalid bin Walid lokacin da manzo Allah ya tura shi jihadi a wata kabila ta Larabawa, ya je ya same su, da ya je sai suna cewa sabana sabana sabana. Abinda su suke nufi asalamna asalamna, mun musulunta. Amma suke amfani da kalmar menene? Sabana. Me yasa suke amfani da kalmar sabana ne? Me yasa? Saboda a Makka da sassanta ana cewa manzo Allah sabi'i, kowane musulmi ma ana ce masa sabi'i. Me sabi'i? Wanda ya zo da sabon addini, ya bar na iyayensa, ya bar na ƙasansa, ya bar na mutanensa. Sai za ake ce musulmi sabi'una a lokacin a Makka. To don hakan nan, tunda ana kiran musulmai sabi'awa, to su da suka ga Khalid mai yasa cewa saba'ana, mu ma mun zama sabi'awa, suna da kenan menene? Sun musulunta. Kun gane yaran ko bu gane ba ne? Amma duk da haka Khalid ya yaƙe su, ya kashe su, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka bai manzon Allah labarin abin da ya faru, sai ce inni bari'un mimma sana'a Khalid, inni bari'un mimma sana'a Khalid. Manzon Allah ce na barranta da abin da Khalid ibn Walid yayi, na barranta, na barranta. Sai da ya faɗi haka. Ko ba ku gane ba ne? Nan take manzo Allah ya nuna wa Khalid ibn Walid kuskurensa, kuskurensa. Amma su waɗannan cewa suke yi, a yanzu da neman taimako ake wa Falastinawa, a ja baki a yi shiru, kawai a ba su taimako, a ɗauka abin da suke daidai ne. A wannan ba manhajin manzon Allah ba ne, manhaji ne na Ikhwanul Muslimin, ƴan maja, ƴan rufa-rufa, ƴan rufa-rufa. Kada nuna mutum kuskurensa. A wannan wallahi ba manhajin manzon Allah ba ne. Manhajin manzon Allah in kai kuskure nan take za a nuna maka. Don la yajizu ta'khirul bayan an waqtil haja. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Mu a musulunci in muka ga kuskure nan take muke gyarawa. Ba sai mutum wai ya manta ba, sai ya manta, sai ya manta tukunna kai masa gyara ya ci gaba da laifin kenan ko? Wannan ba manhajin musulunci ba ne, ba manhajin salaf ba ne, ba manhajin salaf ba ne. Saboda hakan nan in na koma kan maganan wancan malami, wancan hadisi da ya kawo, hadisi ne wanda ya cika sharuɗan addu'a. Ya cika, in dai mutum ya cika sharuɗan addu'a to an karɓa. Ba lalle kuma an karɓan ya zo nan take ba, zai iya zuwa bayan wani lokaci, sai tashin kiyama ma za a iya tunkuɗe masa wani abun da ya yi ma sakamakon addu'ansa, amma ya cika sharuɗa.
Ko gane ba ne? To mu kuma yanzu abin da muke magana ne menene? A cika sharuɗan. Ko ba shi ba ne? Abin da muke faɗa kenan, a cika sharuɗan. Ga dai hadisin da na kawo, ash'as agbara wa madda yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ta yaya da amsa masa? Bai cika sharuɗa ba. Saboda hakan nan da Falasɗinawa musulmi sun cika sharuɗa, da ba da shekara 76 ana abu ɗaya ba. Da ba da cika ba. Shi Albani kan ma, Nasiruddin Albani, Allah ji kansa, da ya zo yake magana kan Falasɗinawa, ya ce wannan abin da suke yi ma hauka ne. To me yasa ba ku zage shi ba? Ya ce hauka ne, hamajiya, ya ce hauka ne da rashin hankali. Ku je ku tsokano Yahudawa, ba ku da makamin da su kare kanku, su zo su kashe muku mata, su kashe muku ƴaƴa, ko ka ɗauki bom ka je ka saka, ka yi intifada, ka kashe kanka. Ya ce wani hauka ne, ya saba tsarin musulunci, ya saba tsarin manzon Allah, ya saba tsarin shari'a musulunci. To me yasa shi ba ku zage shi ba? Me yasa ba ku ce ba son ƴan uwansa musulmi Falastinawa ba? Ya ce hauka ne ma suke, ya ce Hamas mahaukata ne. Me yasa ba ku mayar masa da raddi ba? Da ya zo ma sai yana kalubalantar malamai ma, kun sai da ya kalubalance su, ya ce don me da ku bambanta tsakanin hijira da jihadi? Ya ce kama annal jihada madin ila yawmin qiyama, hakaza alhijratu madiyatun ila yawmil qiyama, ma dama anna laha sabab ko laha asbabuha. Yace kamar yadda jihadi yana na tashin kiyama ba a soke shi ba, to hijira ma tana da zuwa tashin kiyama ba a soke ta ba in akwai dalilin yin ta. Manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa ina? Madina. Me yasa ya hijira daga Makka zuwa Madina? Makka bai kafa daula ba, ba daularsa ba ne, tana hannun kafirai. Haka ne? An kuma matsa masa. Yace to shi a ganinsa tun wancan lokacin da yake magana, me yasa Falasɗinawa ba za su yi hijira ba a fahimtarsa ba, su koma ƙasar musulmi, su je can a yi tanadi, a tadami makami, shiri kyakkyawan shiri, a shirya a musu mai latan wahida, a yi ta ta ƙare. Maimakon a zo a tsokano su, su kashe dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, shekara 70 da wani abu ana wannan abu. Ya kuka ga wannan ra'ayi nasa? A to yanzu in baka yadda da haka ba, bari mu siffanta shi a kanka. Bari mu ba da misali da kai. Don Allah yanzu a ce nan Bauchi, la samahalla, a ce wani abu ya taso, wasu kafirai suna kawo hari, kai kana cikin garin Bauchi, kamar da muke cikin garin Bauchi. Sai aka samu wasu daga cikin mu nan cikin ƴan Bauchin, sai suka je suka tsokano su kafiran a lokacin da mu ba mu kimtsa ba, a lokacin ba mu shirya ba, aka zo aka kashe ka ko aka kashe wancan. Dala a tambaye ka, inda za mu nemi shawarar ka, kafin su je su tsokano, a ce maka Malam Tanko ko Malam Mudi ko Malam Ɗanlami, ba sunan Hausawa ba, ce sunan ka ake. A ce Malam Tanko, yanzu za mu je mu tsokano ga wasu kafirai can a wajen gari, ko kilomita bai fi 10 ba, amma da mu tsokano ne saboda neman yancin Bauchi, amma ba da ka mutu, kai ma kana cikin wanda su kashe. Za ka yadda? Kai matarka ma za a kashe, ‘'ya'yanka ma za a kashe, gidanka ma za a rusa, masallacin ma da kake sallah ciki za a rusa, makarantar ma da ke zuwa karatu za a rusa, asibitin ma da ke karɓar magani za a rusa, kai abinci ma za a hana ka, ruwan sha ma za a yanke, magunguna ma za a yanke, fetur ma da kake amfani za a hana ka. Da Allah za ku yadda? To abin da ke faruwa yanzu a Falastini kenan. Na baka hoton abun, shine wannan, shine hoton abun. Kuma malamai sun goyi bayan abun haka, saboda ba kansu ake ruwan ba man ba, saboda ba kansu ba ne, saboda ba matansu ake kashewa ba, ba ƴaƴansu ba ne, ba iyayensu ba ne, ba tsofaffinsu ba ne, ba ubanninsu ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kuma sai aka zo aka ce to bari a nemi shawaranka, Yanzu ga wasu kafirai sun zo sun ƙwace mana Bauchinmu, la samahalla, sun ƙwace mana Bauchinmu. To muna so za mu ɗan buɗa, za mu ɗan buɗa, mu yi Kangere, da mu yi Kangere. In muka je can muna da tabbacin cewa wanda suka ƙwace ƙasan ba za su bi mu can ba, ba ƙasarsu ba ne, Kangere ba tasu ba ne. Amma za mu je mu yi shiri, za mu je mu nemi makami isasshe, mu yi training, mu nemi taimako duk inda yake. Lokacin da muka kimtsa, za mu taso gabaki ɗaya mailatan wahida kawai mu gama da su. Da ka zauna wancan a kashe kan da ai wannan, wani shawara za ka ɗauka ciki? Ni na san kowa yadda ɗan adam yake tsoron mutuwa, yake gudun mutuwa da son rayuwa, wala zai in ba Kangere ba, in Bichi ne ma zai ce aje. To wani abin da ya kamata malamai kenan su gaya mutane sun ƙi, saboda ba a Falastinu suke ba, ba a kashe matansu, ba a kashe 'ya'yansu, ba a kashe ubanninsu, ba a musu ruwan bama-bamai. Yanzu an kashe mutum 7,000, kuma yaƙin bai ƙare ba. Sai an gama wannan tsiyar sai a ce a zo a yi sulhu. Sai an gama wannan kashe-kashen, an yafi sau biyar, an yafi sau biyar. 2012 an yi, 14 an yi, a 19 an yi, a 78 an yi. Sai an gama kashe-kashen sai a zo a ce a yi sulhu. In an yi sulhu shikenan, rayukan da aka kashe sun tafi a banza, gine-ginen da aka rusa sun tafi a banza, ba diya, ba komai, shikenan. Gobe ma a sake haka, jibi ma a sake haka. Haba, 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 magabatanmu sun yi haka? Magabatanmu sun yi wannan wautar? To wannan fa shine tsakani saɓani da waɗannan malaman. Shi wannan fa yana fito muku saɓani na da su, da suke cewa ni maƙiyin Falasɗinawa ne. Na ce to za mu je gaban Allah. Yawwa. Za mu je gaban Allah. Ga wani sirri. Ga wani sirri. Kun san wannan harin nan da aka kai, Netanyahu ya goyi baya? Biden ma ya goyi baya? Babbar magana. Ya za a yi Netanyahu ya goyi baya? Ya za a yi Biden ya goyi baya? Ɗayar ma ta goyi baya, munafuka ta goyi baya. Ya aka yi? To, in baka gane, bari in fara baku misali da nan. Ka san bil amsilati tattadihul maqasid ko yattadihul maqasid. Sai ana ba da misali ake ganewa. Dala, 'yan siyasan mu na nan, kun san suna ba wa yara kayan shaye-shaye su je a kashe su? Suna haka ko ba su haka? Sukan sa ma a yi ƙone-ƙone don su ci zaɓe? Suna yi ko ba sa yi? Suna yi? Sukan tada fitina ma na ƙabilanci a yi ta kashe-kashe saboda samu mulki. Ana yi ko ba yi? An tabbata ana yi? To ku biyo ni. Duk lokacin da zaɓe ya zo a Amerika, shugabanni an irga kai huɗu ko biyar, sai wannan faɗan an tada shi. Kun sani? Idan Yahudawan Amerika suna da kuɗi, kusan suke jagorancin Amerika. Kuma 90 bisa ɗarin Amerikawa suna goyon bayan Yahudawa, suna goyon bayan Isra'ila. Haka ne? To abin da ya sa shugabannin Trump ma, ai lokacin Trump ma an yi, kafin ya hau, sai da aka yi. Lokacin Obama ma an yi. To ga wannan. Kun san abin da ke faruwa? Yanzu shi Biden za a sake zaɓe, yana neman tazarci. Ina jin saura shekara ɗaya ne ma a yi ko? Ko bai kai shekara ba? Eh? Bai kai shekara ba ko? Yawwa. To shi yana goyon bayan wannan yaƙi don idan aka yi yaƙi ɗin sai ya ɗauki dukiyan Amerika sai ya ba da taimako ma Isra'ila don ya samu goyon bayan al'umman Amerika cewa shi ɗin nan mai kishin Yahudawa ne, don ya samu hanyar cin menene, cin zaɓe. Don haka nan a ƙasa Biden yana goyon bayan harin da aka yi, yana goyon baya saboda menene? Siyasa. Kamar yadda 'yan siyasa a nan suna iya sa a kashe mutane saboda su ci zaɓe, to don an kashe Yahudawa in dai zai ci zaɓe shi ba wani abu ba ne. Mu dawo kan Netanyahu. Kun san Netanyahu abin da yake fuskanta yanzu haka, yana da case na corruption.
na corruption a kotu a Isra'ila, na kuma wannan yana jin tsoron in har aka yi ruling, aka kai ma an yi hukunci, zai iya rasa prime minister sa kuma za a ɗaure shi. To, a tada yaƙin yanzu zai kau da hankalin Yahudawa daga abin da ake tuhumansa, sai a koma yaƙi da ina ne? Da Falasɗinawa. Da haka ne sai ya tsira da kujerarsa, sai ya tsira da tuhuman da ake yi. Wannan shine diverting tactics. Ko ba gane ba ne? Don haka nan ko Netanyahu ya yi kuka yana jin daɗi yanzu, hankalin duk Yahudawa yana Falasɗinawa. Kuma za a tausaya masa a case ɗinsa, za a ɗauka shi mai kishin Yahudawa ne, da haka ma gashi ya tashi tsaye yana kwato musu haƙƙi. Kun gane wannan ko ba ku gane ba ne? Wannan magana da nake gaya muku ɗin nan, wani Behude shi da kansa ya faɗa, na Amerika ma ɗan Amerika da kansa ya faɗa, ba ƙirƙirowa ne ba, su da kansu suka faɗa, suka ce daga dalili. Ita kuma waccar ra'asul jarima, Shi'a, Iran, ita kuma ta maida Falasɗinawa karnukan farautarta, ta maida su, ta tura su, ta ba su ɗan makami, amma ita ba za ta fito a yi da ita ba. Kun san me yasa Iran take haka? Ƙasashen Larabawa da yawa suna ta maida hulɗan jakadanci da Isra'ila. Idan ƙasashen Larabawa suka maida hulɗan jakadanci da Isra'ila, to fa ita Iran an batta a gefe. Ita an batta a gefe. Saboda haka nan ita kanta yanzu tana son wannan rikicin ya ci gaba. Idan rikicin ya ci gaba, ƙasashen Larabawa ba su yi komai ba, to da ta kai ma talakawansu ma su musu bore. An fara tsine musu ma Larabawan. A ƙasashen Larabawa an fara tsine wa shugabannin Larabawan. Saboda me? Har yanzu su yi komai ba. To ita yanzu Iran daɗi take ji. Daɗi take ji. Saboda haka wannan yaƙin da yake faruwa yanzu akwai siyasa a cikin, ba ku sani ba. Billahi allazi akwai siyasa. Su kansu Falasɗinawan su kansu, babban dalilin da yasa suka kai wannan hari a yanzu ba maganar kwato ɗakin Ka'aba ba ne. A'a, ai ɗakin Baitul Maqdis ba shi ba ne a gaban su. Su ma babban damuwansu shine da ƙasashen duniya suna tausaya musu, suna taimaka musu da kuɗi, da abinci, da magani, da man fetur, da kayan gini, da komai da komai. Ana cikin haka kwatsam sai yaƙin Ukraine ya taso. Yaƙin Ukraine yana tasowa, masu ba su taimako ɗin ƙasashen Turawa sai suka koma Ukraine. Sai aka bar su. Ba wanda ya damu da su. Kawai maganar Ukraine ake tsakaninta da Rasha. Kaga Falasɗinawa an manta da su. Taimakon da suke samu babu yanzu. Na biyu, duk gwagwarmayar da suke yi su ba sai ga ta tafi a banza. Dukkan ƙasashen Larabawa da sun yanke hulɗan jakadanci da Isra'ila, to yanzu suna mayarwa. Suna mayarwa. To kenan idan suna mai da hulɗar jakadanci da Isra'ila, Falasɗinawa ina suke kenan? Kaga an mance da su. Duk gwagwarmayar da suka yi shekara da shekaru ta tafi a banza. Ta tafi a banza. Abokiyar gabansu Isra'ila yanzu gashi ana exchanging na ambassadors a wurinsu. Har Saudi Arabia tana ƙoƙarin yi. Qatar, Bahrain, Masar kan dama ta yi can. Duk ƙasashen Larabawa, kaga kenan an sun tashi a tutan babu. Wannan ya yi stimulating ɗinsu na cewan su tayi su kai gagarumin hari yadda su dawo hankalin al'umma a sake koma yadda ake ana taimaka musu. Kuma kar a sake ɗauka cewa har yanzu Isra'ila abokiyar gaban Larabawa ne. Kuma haka ɗin ne. Abokiyar gaban Larabawa ne, abokiyar gaban menene? Musulunci ne, wannan haka yake. To amma kai hari da wannan dalilin kuna ga daidai ne? A kashe maka mata, a kashe maka 'ya'ya, kashe maka tsofaffi, rusa makaranta, rusa masallaci, rusa asibiti, saboda wata siyasa? Saboda wata siyasa? Wannan sai an je gaban Allah. To, ga wata tambaya ma da nake so in yi. Yanzu mutane 7,000 ɗin nan da aka kashe daga waccan Asabar ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu. Dala wannan jini da aka zubar na tsofaffi da mata waɗanda ba su iya gudu su je ko ina ba. Dala kan wa da mu ɗora ma wannan jinin ne? Ina son ji ra'ayin kowa. Na san da a samu sabanin ra'ayi tsakaninmu.
Su ma Larabawan suna ta, malamai ma suna ta tattaunawa, wannan jinin da aka zubar na mutum 7,000, waye zai ɗauki nauyinsa a gaban Allah? A'a, ra'ayi biyu ne. Wasu suna ce Isra'ila ce za ta ɗauki nauyi, wasu suna cewa Hamas ce za ta ɗauki nauyi. To muna so mu ji dalilin kowa. Wannan shine ra'ayin da malamai suke ta tattauna. Wasu suna ce Hamas za ta ɗauki nauyi, wasu suna ce Isra'ila ce. Waɗanda suka ce Isra'ila ne, dalilinsu shine abin da kai ka sani ne, ni na sani, ta mamaye musu ƙasarsu. Haka ne? Ana ganin kuma in ba suna gwagwarmayan nan ba, ƙasar ba zai dawo ba. To tunda ƙasar ba za ta dawo ba sai da gwagwarmaya, don haka idan sun je sun tsokano ta, an zo an kashe waɗannan mutane, to Isra'ila ta ɗauki nauyi tunda ta mamaye musu ƙasa. Wannan shine dalilin su. Kun ji dalilin su? Su kuma wasu ra'ayin cewa Hamas ne, cewa suke Hamas bata shirya ba kare tsofaffinta da yaranta da dukiyanta da duk abin ta mallaka, ba tana da abin karewa, don me ta je ta tsokano? Don haka nauyi yana kanta. Ya da wancan dalili da wannan dalili, a ra'ayin ko ne daidai fi? Su suna cewa eh, Hamas tana da haƙƙin ta kai hari ma Isra'ila, amma bata shirya ba, bata shirya ba. Kuma suna da yaƙinin cewa in sun taɓo Yahudawa za su mai da martani, kuma ba su tanadi abun karewa ba in sun mai da martanin, sai sa suke ɗora musu laifi. Tunda Allah ya ce ai wa aidu lahum mastata'tum min quwwa, kuma su tanadi na ƙarfi, kuma ba ku tanadi ƙarfin da za ku iya karewa ba, sai za suka ce laifi akan su ne. Kun ji wannan rayuka bi ko ba ku ji ba? To, ban san wane. Bismillah. Dukan suna da laifi. Isra'ila tana da shi, Hamas tana, kaje ya ce dukan su. Shi yayi adalci, ya ce dukan suna da shi. Kai kana ganin laifin Hamas ne. Ah, wannan kashi ne babban illar su da suka ce ba na addini ba. To tunda ba na addini ba, kaga ai sun rage samun taimako da goyon baya wajen musulmi. Kamar yadda mayaƙan Afghanistan, kowa ya shirya in aka gama da Rasha can za a je a yi ta kare, in a mutu a mutu, sai an kwato ɗaki ɗin, ɗaki na uku. Sai ya sarrafa suka ce ba na addini ba ne, kowa ya tafi garinsu. Kuma na san da waɗanda suka yaƙi Rasha ɗin nan, da sun tafi can ɗin da niyan kwato ɗakin Baitul Maqdisi, wala yanzu da an kwato shi. Kuma da Majalisar Ɗinkin Duniya ma, mu da muke ce mata Majalisar Ɗinkin Kafirai, wala in ta ga uwar bari dole za ta kafa doka cewa a raba ƙasa ɗin, Isra'ila ta koma inda aka bata, Falasɗina ta koma inda aka bata. Amma har yanzu ba wani gagarumin abu da aka yi tun bayan wannan yaƙin da aka yi shi a menene, a 1948 ɗin nan, ba sake wani gagarumin yaƙi ba. Sai dai Falasɗinawan kan su aka bari su je su tsokano a zo a kashe, su je su tsokano a zo a kashe. Duk Larabawan sun noke sun bar su, sun noke sun bar su. Amma da waɗannan mujahidu na Afghanistan ɗin ne, mujahidu Afghan, da su ne, da yanzu an san me ake ciki, da an sani. To amma sun ce ba na addini ba ne, sai ce su ba za su je su ba da jininsu da dukiyarsu akan abin da ba na addini ba. Ai sun yi gaskiya ko? Ai sun yi gaskiya. In je in ba da jini na, in ba da dukiya na, ƴaƴana su zama marayu, mata na su zama zawarawa akan abin da ba na addini ba. Ni mahaukaci ne? Wai ni mahaukaci ne? To, amma mahaukaci zai iya cewa eh, shi daidai ne a wurinsa. Mutum da ya faɗa da bakinsa, kuma gashi aikace, ga jakadarsu a nan Najeriya, gashi ya ce faɗarsu ba na addini ba ne. Gashi na yana nan. In ƙarya nake masa ya kai ƙara, gashi yana cikin ƙasa. Kuma saƙon da ya kai masa ya ce ba na addini ba ne. To shine dan tayi daga nan tafi Palestine je ba da jini na, in bar yara su zama marayu a kashe ni a can, in bar mata na su zama zawarawa a kashe ni a can, abinda babu addini a cikinsa, ƙasa ce. Allah ya sauwaka. Na san masu ganewa sun gane. A masu ganewa sun gane. Bismillah mana.
Ma ai malamai masu magana cewa suna goyon baka goyon bayan Falastinawa, ai su kansu ma maganar
A kai time ka zama na ƙarshe time. Wai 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 kai ne.
Maganar su ma ya sha bamban da su ma abin da suke aikata.
Eh.
Dalili saboda yanzu a nan ne fa idan wani malami ya ja wuta game da yan bidiya, kawai sai ka jira ce a nemo maslaha, a nemo maslaha dan a danne ta.
Eh.
Amma ga wani kuma yana nema, yana ganin an nufo kansa da bindiga, kuma yana a kai daidai, kai daidai. Amma nan Baki da hujja da hujja. Kaga ya kamata a ce a bari hujja da hujja ta warware matsala, amma sai ka ji suna ce a'a.
Abin da shi Abdullahi yake faɗa, yake ce malaman nan ba su yi wa Falastinawa adalci ba. Yace zaka ga anan ma wani lokaci muna gwagwarmaya ne da yan bidi'a. Idan aka ga abin da yayi zafi, sai a ce ayi masala, ayi masala, a daidaita, a daidaita. Haka ne? To ya waɗancan kuma suke gwagwarmaya da bindiga, ba a nemi hanyar da da'a samu masalaha ba, a sasanta? Me yasa ba yi haka ba ne? Kuma kuna zuga su a ci gaba, a ci gaba, kuma ba za su iya ba, ba za su iya ba, saboda su kansu ƙasashen Larabawan sun basar da su, sun yi watsi da su, kowa makaman ƙasanta yana nan. Amma ka duba ba, su kafiran sun zo da makaminsu, Amerika ta zo da nata da kuɗi. Kai, dubi wani renin wayo ma, Faransa, wannan Macron ɗin nan ya je a fili, ya je Isra'ila, gashi an yada a duniya, ya ce abin da ya same ku ya same mu, mu ake yaƙa, ‘yan ta'adda ne suke yaƙan mu, muna tare da ku 100% sai inda ƙarfin mu ya gaza. Da ya tashi kuma zai tafi wajen Yasser Arafat, ba Yasser Arafat ba, Mahmudu Abbas, shugaban Falasɗinawa, ya je wurinsa, ya je wurinsa, yana dannansa, yana dannansa. Biden da ya zo bai je Isra'ila ba? Ai ya je. Me ya faɗa? Ya ce suna tare da su 100%. Da ya tashi ya tafi wajen sarkin Jordan, sai ya je Masar wajen Abdul Fattah Sisi, yana cewa ku dannan ƴan uwanku kar su shiga, in sun shiga abin zai zama na duniya, abin zai ɓaci. Oh, zai ɓaci. Kai kake taimakon ƴan uwanka Yahudawa, mu ne musulmi kar mu tafi dan kada ya ɓaci. Kaga duk munafurci ne. To amma a lokacin su kuma Larabawan, ƙasashen Larabawan sun yadda, kuma ba za su shiga ba. Duk abin da suke faɗa yanzu ba za su shiga. Kai, Iran ma ba za ta shiga ba, Iran ma ba za ta shiga ba. Abin da iyaka Iran da ta yi kawai, ta zuga Hizbu Shaitan ko Hizbu Shayatin, Hizbu Shaitan na Lebanon, ta riƙa dan kai hari. Iyaka ma da ta yi kenan. Amma ita ta fito, a'a. Kai, me yasa su Usama bin Laden har suka gama gwagwarmayan su, sun aika harsasi ɗaya Isra'ila, sun sa bom ɗaya Isra'ila? Me yasa? Me yasa? Wancan abin dan baku labari ne wancan, kun gane can wancan labarin shi ya saka. To ita kuma Iran, me yasa har yanzu bata taba aika ko harsasi ɗaya wa Isra'ila ba? Me yasa? Yan Shi'a sa ba mu labari. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ma'asharal muslimin, innal waqta qad daqa, innal waqta qad daqa, la yumkin tarjamat ma qulnahu بهوسة ونرده إلى العربية، لا يمكن. فأقول خير الكلام ما قل ودل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعزنا بعزة الاسلام، اللهم اعزنا بعزة الاسلام، واكرمنا بكرامة الاسلام. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين. اقم الصلاة.